Ga watan 1 miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 514 a shafi na 223, shafi na 223, irgan ƙasa, layi na biyar a irgan ƙasa, shi ma layi na biyar ɗin tsakiyar layi. To har yanzu dai al'imam Khalil na mana bayanin hukunce-hukuncen wakilci, wanda yau insha Allah za mu tumfaye babu. Ya ce in amartahu bi mi'atin faƙala akhastuha bi 150. To idan ka wakilta wani, misali a wancan lokacin ya siyo maka baiwa ta 100,000, ce ga 100,000, ko kuma ka siyo min baiwa ta 100,000, ko ya bashi kuɗin ko ya bashi kuɗin ba, amma dai ya ce ta 100,000, ya siya ya turo. Da ya turo masa kuma sai ya dawo, da ya iso sai ya ce a 150,000 na siyo ta, a 150,000 take, ya ƙara kuɗi kenan. To fa in lam tafut, idan baiwan ba ta fauti ba da irin abubuwan da muka ambata a baya na fauti, kamar ba ta haihu ba kafin ya dawo, ko ta yi ciki, ko bai ‘yanta ta ba, ko bai mata tadabiri ba, to khuyyirta, to kai wanda ka wakilta ka ce a je a siyo maka, to an baka zaɓi tun daga ta nan, fi akhadhiha bima qala, ko dai ka karɓe ta da abin da ya faɗi 150, ko kuma ka maido ta, shikenan. Wa illa lam yalzamka illa al-mi'a, in ko ta yi fauti, ma'ana har bai wakila ta yi ciki ko ta haihu, ko kuma in kaya ne an riga an ba da shi ko an cinye, to ba abin da ya lizumce ka kai da ka wakilta an ba ₦100,000 nan ba. To wannan kenan. Ya ce wa in ruddat da rahimuka lizaifi fa in arafaha ma'amuruka lazimatka. Idan mutum ya ba wani kuɗi ya ce je ya masa salami, ya wakilta shi ya je ya salami, ya ce ya ba wani ya kawo masa kaya, to irin kuɗin da dirami, to sai mutumin ya tafi, wanda aka ba salamin ya je ma ya siyo kayan ko bai siyo ba, ko ya dawo ko bai dawo ba, ya dawo ya turo wasu dirhamomi ya ce ba su da kyau. Shine wa in ruddat da rahimuka, idan aka dawo maka da dirhamominka lizaifin, saboda ba su da kyau, masu aibu ne, a dawo da wasu kuɗin a ce ba su da kyau. To fa in Arafa ma'amurka, idan wakilinka shine ma'amurka wanda ka tura ya je ya ba da salamin, idan ya gane su, ya san kuɗin, eh lalle dirhamomin da ka bayan ne, to lazimatka, ka canza sai ya lazimce ka. Yanzu dole ka canza ma mai wannan kuɗin kuɗinsa. Wahal wa in qabatta ta'awilani. To shin hukuncin haka yake ko da ka riga ka karɓi a kayan salamin an kawo maka, karɓa, sannan aka dawo maka da wasu dirhamomi aka ce ba su da kyau, kuma wakilin ka ya tabbatar eh naka ne, ko sai in mutum bai karɓa ba ne? In ya riga ya karɓa shikenan, sai dai a haƙuri, shi wakilin da ya yarda naka ne shi zai je ya canza. To an fassari mu da wannan fassarar guda biyu. Wani suna ganin idan ya riga ya karɓi kayansa shikenan ba zai canza ba, waɗansu kuma suna ganin a ko ya karɓa zai canza. Wa illa, idan ko a shi wakilin bai gane dirhamomin ba, ma'ana wannan kuɗin da aka ce ba su da kyau, a bai gane nasu ba ne, ko kuma cika wannan ba kuɗin da aka bani in baka ba ne. Amma fa in kabila, to idan ya karɓa ya ce to shikenan za mu canza maka, Sai ya dawo ma wanda ya wakilta shi, ce to kuɗin nan fa gashi na karɓo, ya ce ba masu kyau ba ne. To sai wanda ya wakilta ci shi bai da ba, kuɗinsa masu kyau ne. To halafta, to kai da ka tura ka ba da kuɗin ka wakilta za ka rantse. Wa hal mutlaqan aw li adamil ma'mur ma dafa'ata illa jiyadan fi ilmika wa lazimatu. To halafta za ka rantse akan me zai rantse? Shine zai rantse cewa mutum shi kuɗin da ya bayar masu kyau ne a sanin shi, shine ma dafa'ata illa jiyadan fi ilmika. Sai suka ce to wannan rantsuwar da shi mai wanda ya wakilta zai yi mutlaƙan ne ko sai idan wakilinsa fakiri ne, bai da shi, bai da kuɗin zai biya? Ma'ana tunda wakilin shi bai gane wa'annan kuɗin da aka ba shi ba ne, amma dai an ce ga su ba su da kyau, kuma ya karɓa da sunan za a canza. Shi kuma wanda ya wakilta shi ya yi inkari, ya ce bai yadda ba. Aka ce to zai rantse da sunan cewan bai ba da kuɗi ba sai masu kyau, masu kyau ya bayar a saninsa. To sai aka ce to wannan rantsuwar da zai yi mutlaƙan ne, ma'ana ko da wakilin nashi na da wadata tunda shi karɓo zai canza, ko bai da wadata? Wani suka ce a in dai wakilin na da wadata, to tunda shi karɓa ya yadda, to shi zai je canza. Wasu kuma suka ce a kowane yanayi ne dai wanda ya wakilta shi zai rantse ko da wakilinsa yana da wadata. Walazimatu, idan wakili ya rantse, idan wanda aka wakilta ya wakilta ya rantse cewa shi kuɗinsa mai kyau ya bayar, to canza kuɗin mara kyau ya lazimci wakili, shine walazimatu hudin wakili kenan. To tawila na akwai fassarar malaman Malikiya guda biyu da suka yi Mudawwana dangane da yanayin da za a ce shi wanda ya wakilta ya rantse, sai a halin wakilinsa bai da wadata ko yana da wadata. Wa illa halafa kazalika wa halafa al-ba'i, wata nuska din dafi'u. Wa illa, idan ko shi wakilin bai karɓi wannan kuɗin mara kyau ba, ya ce ni gaskiya ba zan iya canza maka ba don ban ni na san masu kyau na baka. To halafa kazalika, shi ma zai rantse, wanda ya wakilta shi din zai rantse da ya hawala yau cewa mai kyau ya bayar. Wa halafa ba'i'u, amma addafi'u ake nufi, shi ma wakilin da ya kai kuɗin aka yi salamin, shi ma zai rantse cewa mai kyau ya kai. Kenan da tunda bai karɓa ba, da wakilin da wanda ya wakilta shi duka za su rantse. Sai dai wa fil mubadda ta'awilani. To wa zai fara rantsewa? Shin wanda ya wakilta shi zai fara rantsewa cewa billahi azim la ilaha illa huwa masu kyau ya bayar, sannan shi ma wakilin ya rantse billahi azim la ilaha illa huwa shi ma mai kyau ya bashi? To wa zai fara? To an fassara Mudawwana da fassara biyu: waɗansu ce shi wakilin zai fara, waɗansu kuma sun ce wanda ya wakilta. Amma dai wanda ya wakilta shi fi kama da ya fara rantsewa, tunda shi ne mai kuɗin tun farko. Wan azala bi mauti muwakkilihi in alima. To wakili ya tuɓu, ma'ana an tuɓe shi da mutuwan wanda ya wakilta shi, in alima, idan ya san mutuwar. Idan wanda ya wakilta ka a hidimansa na kuɗi da dukiya, sai labari iso maka ya rasu, to za ka dakatar da tasarrufi a dukiyar da ya ba. In ciniki ake bai kaya ba, za ka yanki, tunda ka san ya yi, saboda kana wakiltarsa ne a dukiyarsa. To yanzu kuma ba tashi ba ne, ta magada ne, su kuma magada ba su yi ma izini ba. Da haka idan wanda ya wakilta mutum ya mutu, to shi kenan wakilci ya ƙare. Wa illa, idan bai san da mutuwarsa ba fa, sai ya tasarrufi. Wanda ya wakilta shi ya rasu 1 ga watan 1 na shekara 2024, shi kuma zai kulla akadin A 5 ga watan 1 na shekarar, bai sani ba. To wannan akadin da ya yi a wannan date ɗin, an zartar da shi, ya zartu ko bai zartu ba? Akwai fassarar malaman Malikiya guda biyu da suka fassara Mudawwana. Mafi yawancin malaman sun ce mu'amala ta zartu tunda bai sani ba. Irin su Ibn Qasim ne suke cewa a za a je warware waccan mu'amalar. Wa fi azlihi bi azlihi wa lam ya'lam khilafun. Haka nan ma idan wanda ya wakilta wani ya sai ya cire shi, to amma bai san an cire shi ba, je ya ci gaba da mu'amala, to shi ma akwai saɓani na malamai cewa to tasarrufin da ya bayan an cire shi bai sani ba, tasarrufin nan ya zartu ko bai zartu ba? An suka ce ya zartu, an suka ce bai zartu ba, sai dai idan ya sanar ƙarara, ya kafa shaidu da sauransu, kamar da yadda ake idan an ba mutum appointment an cire shi, za a sanar ya san an cire shi. Duk signing ɗin da ya bayan cire shi, to ba a kan ka'ida ba ne. To sai suka ce wahal la talzamu au wa in waqa'at bi ujra. To a ƙarshe Sheikh Khalil yana so ya tumfaye mas'alan wakilci, me ma matsayin akadi na wakilci? Shi lazimi ce in an yi na wakilta ka ce ka karɓa, to ta zama wannan akadin ya zama lazimi kamar yadda ciniki yake lazimi da irin su ijara, haya. Ma'ana idan ka ce ka sai da ma wani kaya, ya ce ya kaza, ya ce ya siya, ciniki ya kullu, ya zama lazimi, ba wanda zai ce yanzu ya janye ko ya ce shi ba zai yi ba, sai in ɗan uwansa ne ya yadda. To shin ita ma wakilci haka ne? Shine ce wahal la talzamu au wa in waqa'at bi ujra. Shin akadin wakilci bata zama, bai zama lazimi ba idan an kulla? Eh, ba lazimi ba ne a wajen wasu malamai. In mutum ya wakilta ka, zaka ce kai na ni ba zan iya wakilcin nan ba, an shi wakilcin ka, ko kuma ce kai wakilcin nan na baka na an shi. Sai suka ce au in waqa'at bi ujra, ko tana zama wa lazima idan an yi da sunan za a biya. Sun kasa wakilci kashi biyu: akwai wakilci da biya, akwai wakilci babu biya, kyauta. To wakilcin biya ita ma kashi biyu ne: akwai bi ujira, akwai da ju'ul. Ujira shine da za a baka ladan kaza zuwa lokaci kaza, wakilci za a ambaci lokaci, za kuma ambaci abin da za a ba mutum. Shi ko ju'ula shi ma kamar dai a Hausan lada ne. Wancan ujira kamar kwadugo za a biya ka, wannan kuma ju'ula kamar lada. Misalin shi ka mutum ya ce duk wanda ya nemo min kayana ko ya nemo mai siyan kayana zan ba shi kaza. To su wannan akadin ujira idan an yi shi ijara, haya, to lazimi ne. To suka ce to wakilci ma idan an yi shi da ijara to ya zamo lazimi. Ju'ul kuma shi kuma akwai saɓani, shin lazimi ne ko ba lazimi ba? Wani suka ce idan mutum ya ƙulla ju'ul, to wanda ya sanya wannan ladan lazimi ne a kansa, wanda ya karɓa zai yi bai zama lazimi a kansa ba sai in ya fara. To suka ce to wakilci shi ma zai iya ɗaukan wannan hukunci. To ala kulli halin dai idan an yi ijara, ai wakilci da cewa akwai abin da za a biya mutum, to suna ganin ya zamo lazimi, mutum ba zai zo ce ya janye ba, ya fasa ko ya ƙi, sai ya cika. Shine fakahuma, ma'ana zai wakilci zai zamo kamar hukuncin ujira, ijara, da hukuncin ju'ul ko ja'ala, ma'ana kenan lazimi ne kenan. Wa illa, in ko ba a sa lada ba, ba biya, lam talzam, ba ta zamo lazimi ba. Taraddudun, akwai taraddudun malaman Malikiya wajen nakalin wannan hukunci. Dama can ya ce wahal la talzamu, shin akadin wakilci lazimi ne ko ba lazimi ba? Shine taraddudin. Taraddudin ya faru ne a wajen in an yi da sunan da ujira ko kuma da ju'ul, shin ya zamo lazimi ko ba lazimi ba?
To akwai tattaunawa malaman Malikiya akan nakalto hukunci din. To daga cikin irin wakilci akwai wakilcin da yakan ɗan sha bamban da sauransu, kamar yadda muka fara sunsuna a baya. Wakilci na lauyanci mun faɗi a baya cewa ba a ba sama da mutum ɗaya, mutum ba zai ɗauki lauya sama da ɗaya ba ya wakilce shi case ɗin da ke kotu nashi. To haka kuma shi ma wannan gurin kawo shi ne suna kawo malamai ba a yin wakilcin lauyanci da za a biya da jahala, sai ya zamanto ba za a ce idan ya winning ɗin case ɗin yana da kaza ba. Da haka akwai jahala, ba a sani ba za a yi ko ba za a yi ba. To sai dai a misali a masa ijara, duk zama yana da kaza, duk zama ga abin da za a biya shi. Ko kuma suna cewa babu laifi in case ɗin na misali ga kamar abin da ya shafi haƙƙi ne, wato haƙƙi ko samu haƙƙi, su shirya cewa to yana da kaso kaza a haƙƙin, in an so za mu je mu buga shari'a, ina da kaso kaza in haƙƙin ya fita. To dai suna da maganganu na malamai akan abin da ya shafi irin waɗannan wajen yanka lada ɗin, saboda ba a son ya zama akwai garar ko jahala ko kuma abin da zai haifar da kuma rigima a wakilcin. To Allah ka amfanar da mu. Mun gama babin wakilcin, Allah ya kuma za mu shiga a sati na gaba babin bayani akan ikirari. Allah ka amfanar da mu. In akwai tambaya sai a danyi.